Ndume ya yi barazanar ficewa daga APC a kan ƙudurin sabuwar dokar haraji. Ali Ndume, sanata mai wakiltar Borno ta Kudu, ya yi barazanar ficewar ne saboda ƙudurin dokoki huɗu na gyaran haraji da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar. Ndume ya yi wannan bayani a daren ranar Alhamis yayin da ya bayyana a shirin Politics Today na Channels Television, sa'o'i bayan Majalisar Dattawa ta amince da ƙudurorin don karatu na biyu. A watan Oktoba, Tinubu ya buƙaci Majalisar Ƙasa ta duba kuma ta amince da ƙudurorin dokokin Joint Revenue Board of Nigeria, Nigerian Revenue Service, Dokar Gudanar da Haraji ta Najeriya da Dokar Haraji ta Najeriya. Sanatan Borno ya kasance yana adawa da wannan ƙudurorin. Gwamnonin yankin arewacin ƙasar ma suna adawa da dokokin. A shirin talabijin ɗin, ɗan majalisar ya ce yana da kusanci da Tinubu kuma baya son ganin ya kasa. Ndume ya ce idan ba haka ba, zai iya barin jam'iyyar ta APC.